Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin 'Yan Lele na 9. Sai kuma ta yi shiru. Ashraf ya ce, "Kuma me?" Sai ta ce, Kuma ba komai." Murmushi ya yi kana ya ce, "Ok, to yanzu dai bara na zo na tafi saboda ki huta yanzu, in ya so sai zuwa anjima zuwa ƙarfe 8 sai na zo mu yi hira ko?" Ido Hanisa ta fiddo waje kana ta ce, "A'a, kar ka zo, ni kaga ka rufa min asiri, ni dai babu ruwana. Wato kana so baba da mama su ɗauka na fara soyayya ne ko? Bacin ba soyayyar gaskiya ba ne." Ashraf ya yi maza ya ce, "In ji waye? Wa ya gaya miki ba soyayyar gaskiya ba ne?" Taɓa baki Hanisa ta yi kana ta ce, "To dama na gaskiya ce, ai soyayya sati 2 ne ko cewa." Ashraf ya yi murmushi kafin ya ce, "Ok, na ji ba soyayyar gaskiya ba ce, amma ina so mu ɗauke shi kamar na gaskiya ta inda mutane za su gamsu da soyayyar da muke wa juna, har da kula juna za mu rinƙa yi." Anisa ta ce, "Ni dai ba mu yi haka da kai ba." Ashraf ya ce, "Ai ba sai mun yi haka da ke ba, kin ga kyan alƙawari cikawa, ina nan ina zuwa anjima, sannan kuma kar ki manta sai da kika bani aiki har ƙwaya uku kafin kika amince da soyayyar, don haka yanzu turn ɗina ne." Ya ƙarashe maganar yana kashe mata ido. Anisa ta ce, "Kai dama na sani da ban yarda da hakan ba. To ni fa gaskiya ba na son takura. To ka ga tafiyata." Ashraf ya ce, "To sai na zo." Anisa bata juyo ba har sai da ta kai bakin gate sannan ta juyo. Har lokacin idon Ashraf na kanta, sai ji yayi ta ce, "To na ji, na ji ɗin, sai ka zo, amma kar ka zo ka takura wa babana, idan ka iso kawai ka kira ni ta waya." Ashraf ya ce, "To zo ki bani number taki." Murmushi Hanisa ta kana ta ce, "Ba ka iya bincike ba? To ka je ka binciko sunana da abin da nake karantawa, don haka ka je ka binciko number tawa a Google ɗinka. Idan har ka samo ta shikenan an gama." Ta ƙarshen maganar tana dariya. Mugunta, don ita a ganinta ba zai samu ba. Nan ta ce, "Sai an jima tukunna ko?" Ba ta tsaya jiran amsar shi ba ta yi shigewarta abinta. Murmushi Ashraf ya yi kana yana furta, "Anisa kenan, lallai baki san waye Ashraf ba. Allah a kanki sai in ce na fi ƙuda naci shan mangwaro." Shigewa cikin motar shi yayi ya tada, bai tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan Adama. Yana isa ya yi sallama. Sharif ya dawo daga aikin da ummansu ta yi masa zai shiga gida kenan sai Ashraf ya ce, "Ji mana ɗan ƙanina, abokina." Sharif ya juyo yana washe haƙora. Nan ya gaida Ashraf, bayan ya amsa ne ya ce, "Hala kai ƙanin Adama ne ko? Don na ga kuna kama." "Eh, ni ƙaninta ne. Ka san Anta Adama muguwa ce, idan ba mu yi homework ba ɗinmu sai ta zane mu ko kuma ta hana mu kallo. Ka san saurayinta nan mai zuwa nan shi kuma." Ashraf ne ya ce, "Kai abokina, shiga ka kira min ita, ka ce ana neman ta a To Sharif ya shiga, Ashraf na dariya. "To yaya?" Ya shige gida. Ashraf ya ce, "Wai ni yau me na yi ne? Ban tambayi yaron nan sunan shi ba gashi shiga ba matsala, idan Adama ta fito sai ta faɗa min sunan shi ai." Yana jingine da motar shi Adama ta fito. Ganin Ashraf ne ba ƙaramin bata mamaki yayi ba. Ta ƙaraso ta kasa ɓoye farin cikinta ta ce, "Ashraf." Ashraf ya ce, "Yes, shi ne. Adama, ƙaraso mana." Ta matso, bayan sun gaisa ne take tambayar shi yanda aka yi ya san gidansu. Murmushi yayi ya share zancen kamar bai ji ba. Kana ya ce da ita, "Number Gimbiya nake so ki bani, zan samu?" Murmushi ta yi kafin ta ce, "Tabbas za ka samu, amma me za ka yi da number?" Ashraf ya ce, "Please ki bani." Nan ya kwashe komai yanda suka yi da Anisa ya faɗa mata. Dariya ta yi mai isarta kana ta furta, "Ina ma a ce kun tabbata a haka har tsawon rayuwarku, da na fi kowa jin daɗi, domin kuwa ba ƙaramin matching kuka yi da juna ba, wallahi kun dace da juna." Jin haka ya sa Ashraf ya ce, "Adama, zan iya yarda da ke?" Adama ta ce, "Eh, za ka iya mana." Ashraf ya ce, "Ina son in sanar da ke wani abu mai muhimmanci Kuma ina so ya zama sirri tsakanin ni da ke. Don Allah kar ki faɗa wa kowa. Adama ta ce, "To shikenan, ba komai, insha Allahu ba za ka ji shi a bakin kowa ba, sai dai in kai ne ka faɗa wa wani." Murmushi ya yi kafin ya fara zazzaga mata abin da ke cikin zuciyar shi. Yana gamawa sai Adama ta ce, "Haba, ai dama biri ya yi kama da mutum, ai ni na ɗago ka tun jiyan nan. To ina maka fatan alkhairi, sai dai samun kan ƙawar tawa zai maka wuya tun da kaga ba ta da lokacin love." Murmushi ya yi kana ya ce, "Ai ki bar ni da ita kawai." Nan Adama ta ce, "Amma fa ka riƙe min ita amana banda." Ashraf ya ce, "Haba Adama, ai ba haka nake ba, kin ga ni ma ban taɓa jin ina ƙaunar ɗiya mace a rayuwata ba kamar Hanisa ba. Don haka kar ki damu, insha Allahu babu abin da zai same ta sai farin ciki." "To shikenan, Allah ya taimaka." "Amin ya." Sannan ya ce, "To yanzu ki taimaka min da nambar ta, in ba haka ba zan iya rasa ta, kuma idan na rasa Hanisa zan mutu." Tausayi ya ba Adama yanda yake magana tamkar zai yi kuka. Adama ta ce, "Zan baka, kar ka damu." Nan ta bashi number. Farin ciki a gurin Ashraf baya misaltuwa. Ai bai san lokacin da ya buɗe mota ya ciro bandir ɗin kuɗaɗe wanda shi kansa bai san ko nawa ba ne ya miƙa wa Adama. Ita kuwa ta ce ta gode, ta ƙi karɓa. Yayi yayi kamar zai mata kuka, hakan ya sa ba yanda ta iya ta karɓa. Nan yake tambayar ta sunan ƙaninta. Murmushi ta yi kana ta ce, "Sharifullah." "Wow name." Nan ya sa hannu a aljihunsa ya ciro bandir ɗin 100,000 ya miƙa mata yana faɗin, "Ki ba wa abokina Sharif." Adama ta ce, "A'a, ka bar shi, zan ba shi a cikin wannan." Ashraf ya yi juyin duniya, amma nan Adama ta ƙi karɓa kuɗin Sharif. "Ok, na san abin da zan yi," cewar Ashraf. Nan suka yi sallama da juna har za ta shiga gida sai Ashraf ya ce, "La, baki bani nambar ki ba, babbar ƙawa." Murmushi Adama ta yi ta ce, "Ok, gashi." Nan ta bashi yana murna ya wuce. Ko da ya isa gida, part ɗin shi ya shiga ya yi wanka, sannan ya je part ɗin iyayen shi. Umman shi ce ta yi mamakin yadda ya shigo mata yau cike da farin ciki, sai murmushi yake ta faman yi yana duban agogon. Kasa haƙuri ya yi ta tambaye shi ta ce, "Son, me yake damun ka? Lafiya kake ta duba agogo kowane sakan?" Murmushi ya yi bai ce da ita uffam ba. Can minti 5 hakan sai ya ce, "Umma, ina jin yunwa fa." Cikin jin daɗi yau ɗanta tilo ya ce yana jin yunwa, wanda bacin bai damu da abinci ba. Umma ta ce, "Son, mu je, ga su can jere a kan dining, sai wanda ka zaɓa." Ai kuwa ya yi kan dining. Yana zaune Umma duk ta bi ta ruɗe, sai faman tambayar shi take yi wanne zai ci a zuba mai. Ya nuna mata wani haɗaɗɗen fried rice wanda ya ji kayan haɗi. Bayan ta zaɓa mishi ne ya ce, "Umma, coleslaw nan." Umma ta zuba masa coleslaw. Ta zuba mai cikin abinci ya yi a yayin a hankali kwance har ya cinye. Umma ce ta ce, "Allah na gode maka, yau ɗana ne ya cinye abincin nan." Hawaye ya fara zuba mata. Ganin haka ya sa Ashraf murmushi kana ya ce, "Haba Umma, yanzu don na cinye abincinki shine kike hawaye? To insha Allahu ba zan ƙara ƙin cin abincin nan ba." Nan da nan ta share hawayenta tana faɗin, "Haba son, ai hawayen farin ciki ne wannan, tunda na haife ka baka taɓa cin abincin nan ba." Ashraf ya ce, "Ummata ta kaina, zan baki mamaki ne, amma ba yanzu ba. Ki ci gaba da yi min addu'a Allah ya bani sa'a akan abin da nake nema. Ni kuma na yi miki alƙawarin ci gaba da cinye abincin da kika dafa. Allah ya bada sa'a son. Kullum addu'a ta kenan, Allah ya taimake ka ya baka mace ta gari." Jin addu'ar nan daga bakin umman shi ya sa shi yin murmushi, don har ga Allah ya ji addu'ar. "Amin ya Allah." Anisa ko tun da ta shiga cikin gida, bayan ta kammala abin da take yi sai ta je ta kwanta. Ai kuwa sai hoton Ashraf kawai take gani, gani tana juyi nan ta juya can, ganin ba sarki sai Allah ne ya sa ta fito waje.
Koridanta ta zauna, sai faman tuna yanda suke yi da Ashraf take yi, sai murmushi take yi don ta tuna yadda yake ta mata yau. Mama ce ta iso wurin, ta zauna tana faɗin, "'Yar mama, yau kin gaji ko?" Jin shiru Hanisa ne ya bata tsoro. Taɓa Hanisa ta yi, nan ta ɗan razana kafin ta ce, "Mama, yaushe kika zo nan?" Mama ta ce, "'Yar mama, me ke damun ki ne?" Hanisa ta ce, "Babu komai, mama." Ta lura da yanda take ta murmushi ita ma murmushi ɗin ta yi, nan ta fiddo da dambun shinkafa da ta yi ɗazu. Hanisa na ganin dambun shinkafa ta fara murmushi tana faɗin, "Mama ta." Tashi ta yi ta je ta ɗaurayo hannunta ta fara cin dambun. Mama kuwa shigewa ta yi don gyara mata cikin. Ko da mama ta shiga sai ta ga ko'ina a kintse. Ƙarfe 7:30 Ashraf na hango ya fito daga bedroom, nan ya yi ta kwalliya kamar mace. Ƙarfe 8 ya fito ya shiga motar shi ƙirar Honda sai gidan su Hanisa. A ƙofar gate ɗin ya faka, nan ya fito da wayar shi ya kira Hanisa. Hanisa da take zaune ita da mama da baba suna ta hira, ita ma ta manta da wani wai Ashraf. Jin wayarta na ƙara ne ya katse musu hirarsu. Tana dubawa sai ta baƙuwar number. Ta ƙi ɗagawa, ta yi a ɗaga. Ashraf a hankali ya ƙara kira ya yi a karo na biyu, nan ma ta ƙi ɗagawa. Mama ce ta ce, "Ki ba baba ya ɗaga tunda baƙuwar namba ce." Haka kuwa aka yi, ta miƙa wa baba ya sa a kunnensa, bai ce ƙala ba. A can daga ɓangaren aka ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki, ma'abociyar kyau da nutsuwa, gimbiya. Ina jira." Haka ya sa baba ya miƙa mata yana faɗin, "Ki ji abin da ake faɗa." Ai kuwa Hanisa ta sa shi a handsfree. Ta sa shi a handsfree. Nan Ashraf ya ce, "Gimbiyata, kina ji na kuwa? Gani a ƙofar gidanku ina jiranki." Datse kiran Hanisa ta yi ba tare da ta ce uffam ba. Ƙirjinta ne ya ɗau bugun tara-tara. Mama ta fara cewa, "Allah abin godiya." Baba ya ce, "Shi ne wannan da ya zo ɗazu da ranar nan."